Idan har ka kalli bidiyo na solar panel a matsayin ka na curious guys, to gaskiya I'm disappointed, saboda akwai abubuwa guda biyu masu muhimmanci da ban faɗa muku ba, kuma na duba comment section babu wanda ya tambaya. A dai comment inda na karanta kan babu. Na jira ne ko zan ga wannan tambayan, amma ban gani ba. Amma duk da haka nace ba zan zo yin bidiyo saboda na san abin da zai amfane ka. Dan ni da kai wata rana dukan muna mafarkin mu mallaki solar a gidajenmu da wurin aikinmu da sauransu. Wanda suka mallaka kuma na san idan na faɗa musu wannan za su fahimci abin da nake nufi. Abu na farko shine abubuwa guda biyu da aka fi samu su a doron duniya ne aka yi amfani da su wajen gyara solar energy. Na farko shine rana, saboda na san ka san hasken rana ba abu ne mai karewa ba, saboda ko da dare ne a garin ku, to a garin wasu kuma safiya ne. Sannan kuma ana kiran shi da suna universal energy saboda shine kusan baban duk wani sauran energy da ka sani. Abu na biyu kuma shine abu na gyara wannan solar panel din da shi, wato silicon. Silicon shine element na biyu da aka fi samu a doron duniya biyo bayan element na oxygen. Saboda shi oxygen ana samun shi a sama da kuma ƙasa ne, hakan ya saka shi ne kashi 46 cikin 100 wanda aka fi samun shi a duniya, wanda kuma silicon shine kashi 27 zuwa 28 cikin 100 wanda aka fi samun shi a doron duniya. Ma'ana shi a ƙasa ake samun shi kenan. Duk da cewa ba wani samun silicon har kawai bane a ƙasa, ana samun shi ne yawanci a matsayin shi na silica, wato silicon dioxide kenan, ma'ana silicon da oxygen a haɗe, saboda yana nan highly reactive da oxygen ne, wanda kuma yawanci shine ƙasa da kuma ƙuran da muke gani. Sannan kuma ana iya samun shi a matsayin silicate, wato minerals ɗin da muke gani irin su duwatsu ko taɓo da dai sauransu. Ka kenan haka yana nufin cewa solar energy shine clean energy da mutum zai iya samu, wanda kuma is very affordable, saboda abubuwan da ake amfani da shi wajen gyara wannan solar energy din ba za su kare ba, kuma in ce suna da yawa a doron duniyar mu, wanda haka zai saka kuma shine mafi saukin kuɗi wanda zaka iya samu. Kuma idan har ka samu kai install na solar energy, to in ba wani iko Allah ba, kai da masu wutan NEPA fa kun yi hannun riga. Abu na biyu da ban faɗa ba shine wannan silicon wafer da ake amfani da shi wajen gyara wannan solar panel ɗin sun rabu ne kashi biyu. Akwai monocrystalline, akwai kuma polycrystalline. Shi monocrystalline ɗin shine wanda ya fi saukin amfani, sannan kuma shine wanda ko a cikin zafi ko kuma a babu zafi zai maka amfani ba tare da wani tangarɗa ba. Sannan kuma ɗaya daga cikin kuskuren da na faɗa a bidiyon na baya shine zafi yana taimakawa wajen solar energy. Ma'ana dai solar panel shi ma yana aiki da zafin rana, wanda kuma ba haka bane. Akwai solar panel ɗin da yake aiki da zafin rana wanda ake kiran shi da suna thermal panel, amma wannan solar panel da muka fi sani wanda ake kiran shi da suna photovoltaic panel, shi kuma yana aiki ne da hasken rana, wato photons kawai. To shi wannan monocrystalline ɗin za ka gan shi baƙi ne da kuma wani curve curve a jikin shi haka. Sannan kuma ko lokacin hazo wanda babu rana sosai, har yanzu dai zai maka aiki mai kyau. A ɓangare guda kuma polycrystalline shine mafi saukin kuɗi, wato is very cheap and affordable, amma kuma ba zai maka aikin da monocrystalline zai maka ba. Sannan kuma yadda za ka gane shi shine za ka gan shi blue ne haka da wani zane-zane kamar zanen fashewa haka da kamar kuma glass akan shi. Amma matsala ne shine idan ya ji zafi zai daina aiki, sannan kuma idan akwai hazo, wato babu hasken rana sosai, shi ma ba zai maka aiki yadda kake so ba. Saboda shi is not that efficient. Sannan kuma wani da ya ji poly, ma'anar poly dama yana nufin da yawa ne, zai ɗauka cewa kamar silicon ɗin yana nan da yawa, wanda hakan zai sa ya mishi aiki mai kyau. A'a, ba haka bane. Kuma idan zafi yayi yawa ma, da yake solar panel ɗin da ba da zafin rana yake aiki ba, to idan zafi yayi yawa ma zai hana shi aiki mai kyau, tunda shi photovoltaic ne, ma'ana ba thermal panel bane. Haka yana nufi idan ka siya polycrystalline zaka dinga samun issues na batirin ka baya cika, ko kuma kana kunnawa nan da awa 3 sai dai ka ji ya fara kuka haka yana so a kashe shi saboda babu caji da sauransu. Sannan kuma yana cin space sosai, wanda haka yana nufin cewa abun da panel guda ɗaya na monocrystalline zai maka, to fa in dai polycrystalline ne sai ka samu kaman guda uku haka, wanda haka yana nufin zaka iya cika kwankwanin gidanka da solar panel, amma duk da haka ka kasa samun batirin ka yana cika. Amma sai dai ba sai ka je duka wayannan ribibin ba, saboda na kawo maka hanya mafi sauƙi da za ka gano wannan. A'a, ba ma za ka gano ba, wanda zai sa maka wannan solar shi zai gano maka. Idan kana samun issues ma zai zo ya fixa maka. So you don't have to go through all these troubles. Na kawo maka hanya mafi sauƙi da za ka samu solar mai inganci ba tare da kuma ka biya kuɗi mai tsada an kawo maka mai arha, ko kuma ka zo an maka installation kana samun matsala da dai sauransu ba. Na Kowa Universal Energy kenan. Ma'aikatan cikin shi ƙwararru ne wanda suka san harkansu, sannan kuma su tabbatar da cewa sun yi maka aiki tsakani da Allah, saboda ma'aikatun Na Kowa Universal Energy ingantattun kayan aiki suke amfani da shi, sannan kuma ba wai da molanka kawai haka suke installing ba. Kai, abun da zan gaya maka ma nan shine Na Kowa Universal Energy kamar 2 in 1 ne, saboda idan ka siya solar panel a wurin su ko kuma kana so ka install na solar energy a gidanka, to masu aikin solar energy din su ne kuma masu wiring din, wanda haka yana nufin cewa za a yi maka wiring kuma a yi installing maka solar energy, duka guda biyu a cikin ɗaya ne, ba kamar wasu masu solar installation ɗin da ba su san kan wiring ba, ko kuma wasu masu wiring ɗin da ba su san kan solar installation ba. Sannan kuma idan kana da masu haɗa maka solar energy ɗin ma, suna sayar daga baki ɗaya kayayyakin da kake buƙata, tun daga kan inverter, solar panel, wayoyi, home appliances, battery kala-kala da dai sauransu. Sannan kuma suna karɓan contract ma individually da kuma governmental gaba ɗaya. Kamar yadda Hausawa suka ce wai gani ya kori ji. Kamar yadda kake gani yadda aikin su yake fita, baka da buƙatan fargaban abin da ka siya ba shi zaka samu ba, ko kuma ka zo ka fara samun issues bayan an sa maka solar installation da dai sauransu. Sannan kuma babban ofishin su na nan a number 5 City Plaza, Ring Road Bypass da ke garin Kano, Nigeria. Kuma za ku yi musu magana ta WhatsApp da wannan layi.
Ko kuma za ku iya kiran su da wannan layi. Na Kowa Universal Energy ba kamar saura suke ba. Na Kowa Universal Energy gaskiya jagoran aiki. Ko a wani gari kake a faɗin Najeriya, za su iya tura maka kayayyakin sola, sannan za su iya zuwa su haɗa maka har gida. Sannan kuma aikin su mai garanti ne. Daga nan ba kai ba sake jin alaji masu wuta na sallama. Wa Hausawa sukan ce sai an gwada ake san na ƙwarai. Na Kowa Universal Energy shine zaɓi na. Sannan kuma za ka iya save na number su domin ƙarin bayani. Idan abu da zan ce maka shine bar wasa, nemi ilimi, yallaɓai.